Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, ‘yan uwa da abokan arziki. Dukkanin wani cece-kuce da ake yi muna ji kuma muna gani. Amma me ba ma magana. Amma yanzu an zo gaɓar da dole sai na sa baki. Kuma gaɓar da aka zo ba ƙaramar gaɓa ba ce, babbar gaɓa ce. Saboda haka tun da aka zo wannan bigiren ya kamata na yi magana. Sarkin waƙa, bai kamata ka tsaya, kai babba ne. Bai kamata ka tsaya kana kula wannan sakaryar yarinyar ba, Nafisa Abdullahi. Domin shashasha ce, wawiya, ba ta san me yake mata ciwo ba. Ba ta san me ake kira da almajiri ba. Ba ta san me martaba da girma da almajiri yake da ita ba. To, na yi shiru ne duk wani abu da ake yi ni ban magana ba. Amma yanzu tun da aka taɓa almajiri, to daidai da mu aka taɓa, saboda mu almajirai ne kuma a gidan almajirai muke. To saboda haka babu wani shege a duniya wanda zai taɓa almajiri ni ban fito na ƙalubalance shi ba. Babu shi. Sannan magana ta gaba, ma'anar almajiri, kai sunan almajiri, wallahi, wallahi, summa tallahi, ya fi Nafisa Abdullahi daraja. Har gurin Allah, kalmar almajiri, saboda usul, bari na gaya miki me ake ma nufi da almajiri. Sunan almajiri ma me ake nufi da shi? Ki san cewa al ɗin nan tana da suna na musamman kuma tana da daraja na musamman. Ta ya aka yi aka samo su ma aka haɗa aka tashi almajiri? Al tana da matsayinta daban. Ma ɗin nan tana da matsayinta daban. Jirin nan tana da matsayinta daban. Saboda haka idan ke kidahuma ce kuma jahila ce, ba ki san me ake nufi da almajiri ba, to yau zan gaya miki me ake nufi da almajiri. Almajiri, yanzu ki ɗauka, ai akwai 'yan boarding school. Waɗannan almajiran gwamnati ne. Waɗannan kuma almajiran Ubangiji ne. Saboda sun fito ne domin neman sanin waye ma Ubangijinka. Saboda shi da kansa yana faɗi. Ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni to fa kaifa ta'buduni. To dole ne ka san ma waye shi Allah kafin ma ka san ma ta ya za ka bauta masa. Shi da kansa ai yake gaya maka, ka san ni kafin ka bauta min. To idan ma baka san ni ba, to ta ya za ka bauta min? Kai ne aka ce zo kai bayani akan mutum, to baka ma san shi ba. To ta ya za ka bayani a kansa? Baka isa ba. Kuma ina tabbatar miki, Nafisa Abdullahi, ƙarshen ki ne ya zo. Shi yasa kika zo kika taɓa almajirai. Idan ma biyan ki aka yi dan ki zo ki taɓa almajirai, to mu daidai muke da iyayen gidan naki da suka biya ki, ki zo ki magana akan almajirai. Yanzu zan baki bayanin kalmar almajirai. Shi almajirin nan, idan aka ce al, Allahu kenan, sai aka ciro al ɗin nan aka yi amfani da ita a cikin sunan almajiri. Ma ɗin nan kuma Muhammadu take nufi. Jiri kuma tana nufin Jibrilu. A nan aka cicciro sunan, aka yi abbreviation ɗinsa, aka samu almajiri. In ke baki sani ba, Allahu, Muhammadu, Jibrilu shine a sunan almajiri. Idan ke jahila ce, baki san me almajiranta. Idan kuma ke baki san menene ilimi ba, kuma shi almajiranta usuli ya samu. Ki ɗauka da kan Annabi Muhammadu. Waye malamin Annabi Muhammadu? Allahu shine malamin Annabi Muhammadu. To daga nan almajiranta ta samu asali. Saboda haka ki sani, almajiri ba abokin wasan ki ba ne.
Kuma shi bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Duk wani iskanci da zaki da wasu maganganu zaki a kan wasu, ki you are free. Ba zan iya ce miki komai akan wannan ba. Amma fa in dai kika taɓa almajirai da malamanmu, to wallahi sai na ci mutuncinki. Ba ke ba ma, ko ma shuwagabannin naki na gaba ne, babu wanda zan ɗaga wa ƙafa. Yawwa, saboda haka wannan na yi miki ne kawai na jan kunne. Saboda ni ba a faɗa da ni, ba a rigima da ni, ba na taɓa fitowa midiya in zagi mutum, kuma ni ɗan midiya ne. To amma me, ni ka taɓa ni ka zauna lafiya, amma kada ka sake ka ce za ka taɓa wani na, ba zan taɓa ƙyale ka ba. Saboda haka Naziru, babba ne kai, ka ƙyale ni da ita. Ni kaɗai na isa in maganinta idan ba ta san matsayin almajiri ba. Daga yau na fara gaya miki menene almajiri, kuma ki saurare ni, zan dawo na ci gaba da gaya miki menene almajiri. Saboda haka, take your time. This is the last warning I gave you. In kuma ba haka ba,